Bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ka iya komawa ƙasar Mexico da taka leda, domin kuwa ƙungiyar Rayados de Monterrey tana zawarcin ɗan wasa Cristiano Ronaldo domin ya buga mata gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa wadda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ke tsarawa, tare da abokin wasansa kuma tsohon abokin wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ma'ana Sergio Ramos, yana goyon bayan buƙatar ƙungiyar ta ƙasar Mexico domin zuwan ɗan wasan gaban na ƙasar Portugal. A nan kuma sabon ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Dean Huijsen, za a iya gabatar da shi a ranar Alhamis mai zuwa a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar, inji ɗan jarida Rubin Martin. Haka zalika a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ci gaba da tattaunawa da wakilin ɗan wasan gaba Victor Gyökeres domin siyan ɗan wasan, wanda ya ci gaba da zama burin ƙungiyar ta Gunners tun a watan Satumba. An bayyana cewa kulab ɗin na London ya baiwa ɗan wasan gaban tayin kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030, amma ƙungiyarsa ta Sporting Lisbon tana son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta biya euro miliyan 65 domin amincewa da cinikin ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa mai tsaron raga Andre Onana na son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Haka zalika an bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyar ta Red Devil na shirin ci gaba da aiki da golan nata a kakar wasa mai zuwa, duk da cewa ƙungiyar neman sabon mai tsaron raga, in ji ɗan jarida Samuel Hall. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Ansu Fati yana dab da kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. An bayyana cewa zai koma ƙungiyar ta ƙasar Faransa a matsayin aro ne tare da zaɓin sayansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana dab da kammala cikakkun bayanai na ƙarshe domin tafiyar Ansu Fati zuwa Monaco. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta biya kuɗin siyan ɗan wasan gaba Matheus Cunha na fan miliyan 62.5 a cikin biya kashi uku a cikin shekaru 2. An bayyana cewa biyan farko shine a ƙarshen kakar wasa ta bana, sai kuma a lokacin kasuwar siye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, da kuma ƙarshen lokacin rani na shekarar 2027, kamar yadda rahoton BBC ya bayyana.